Rahim, Wata Kishiyar, kashi na 16. A ƙofar gidan Alhaji Bashiru ɗan gaske faka motarsa da ta 'yan sanda da ke tare da shi a baya. Ƙofar gidan wayar kamar an yi ruwa an ɗauke, kai ba za ka ce gidan Injiniya Bashir ne da aka kwashi uwar sa ba daɗa zuba. Dan tuni kowace ta gama gabanta, dan dare ya fara yi, musamman gashi garin sanyi dama. Mata biyu ne 'yan sanda, doguwa da gajeriya, da suka zo da su, su suka shiga gidan dan ƙofar a buɗe take dama. Mamaki ne ya kama su, tsakar gidan ga kujeru nan burjik, wasu ma sun karye kamar wanda aka yi wasan dambe a gurin. Ko ina dai kace-kace, daidai da kayan DJ fa a nan suka bar su, tunda suka samu hanya suka fece, to ina ana ta kaiwa yake ta wani kayan kiɗa kuma. Na ga part biyu ne, ina za mu shiga? Gajeriyar ciki ta tambayi ɗayar. Ni ma haka na gani, mu koma gurin su mu je. Ɗayar ta bata amsa, suka juya inda ragowar tawagar tasu take. Oga, mun shiga amma gidan part biyu ne, wanne guri matar take? Yar doguwar ta faɗa. Ina ga ku shiga tare kawai, bana son ɓata lokaci ne fa. Wani ɗan baki tsamurmurin mutum da ya sa uwar babbar rigar shadda gizina sai mai take yi, daga gani shine Alhaji Kabiru ɗan gasken ya faɗa. Ai ba zai yiwu ba mu shiga gidan matan aure ba Alhaji, sai dai su matan da dai za mu samu a yi mana sallama da mai gidan ne, idan ya ba da izini sai mu shiga, kuma kaga layin babu kowa. Ku je kawai, ina ga daga hannun hagu kawai direction ɗin da yake nunawa. Komawa suka yi kai tsaye suka nufi part ɗin Amira nan, dan shine a hannun hagu. Suka tsaya a bakin ƙofa suka buga. Bugun da suka jiyo ana yi ya ƙara hargitsa musu ciki, dan dama tunda suka jiyo jiniya ko tashi kowa ta sha jinin jikinta. Inna Gaji kuwa daman kuka ta saka tana tambayar wai wani tsautsayi ne ma ya tsayar da su ne a gidan bayan wannan uban bala'in da aka sha, yanzu idan wani abu ne fa ya zo ya sake ratsawa da su. Ta tafi ta kulle ƙofa, ile kuwa gashi ana ta bugu. Hajiya Hassana ce ta yi ƙarfin halin tambayar waye, jin muryar mata ta dan sauƙaƙa musu tsoron, har ta je ta buɗe ƙofar, sai dai ganin mata da uniform ya saka ta ja da baya tana karanto wa inna Sulaimanu, dan ita fa duk tashin hankali a yi shi, amma a duniya tana tsoron Allah ya haɗa ta da hukuma. Tsakiyar falo suka tsaya suna karewa falon da aka yi wa wadda wadda kallo. Amma muna neman Hajiya Mariya ne, yar gajerar ta faɗa tana ƙara tsoke fuska ganin yadda duk suka zuba musu ido. Ai kuwa a tare suka nuna musu Mariya da ke kwance shame shame tana bacci. Me haka kuma? Ku tashe ta mana, tana kwance cikin wannan tarkacen. Wai me ya faru haka a gidan ne? Doguwar ta faɗa kafin masa amsa ta. Gajerar ta katse ta da cewa ba wannan ya kawo mu ba, me aikin mu kawai. Ta karasa inda Hajiya Mariya take kwance ta shiga tashinta, amma shiru babu motsi. Dagowa ta yi ta kalli Sa'adda da suka yi tsilli tsilli a gurin ta ce nauyin bacci ne da ita haka ranki ya daɗe, yanzu ta sauka daga iskokai ne. Wani laifin ta yi ake neman ta a station? Hajiya Hassana ta tambaya ba tare da ofisa ta amsa mata ba, ta juya tana cewa da ɗayar ina zuwa, ta fita. A ƙofar gidan ta yi musu bayanin abin da aka faɗa musu. Alhaji ɗan gaske ya hau kumfar baki, shi fa a shiga a ɗauko ta kawai. Haka take yi duk sanda ta aikata wani abu sai ta hau iskokai, to wallahi wannan karan ko bulukiya ta hau sai dai a kulle su ita da aljanin nata. Inspector da suke tare ne ya ce ta je ta yi musu sallama da mai gidan. Ta koma minti kaɗan ta dawo ta ce baya nan, wato ni za a yi wa wasan kwaikwayo kuna tsaye kuna tsaye kuma na ga alamar ba za ku yi abin da ya dace ba, ni bari na shiga da kaina na fito da ita, don wallahi wannan karan Mariya bata isa ba. Ta saba salwantar min da ƙananan abubuwa, ko ta ce an sace, wannan karan ba zan ɗauka ba. Ina gani ta sabota mini miliyan 20 a sama bata ci, sannan kuma ta ci bilis, sai ta biya ni ko mota ta ko kuɗi na. Fita kuma ba da izini na ba da take yi, ta je ita da Allah. Dan na gaji. Ya tattara riga ya doshi gate, inspector na tsayar da shi amma ina bai saurare shi ba. Yana zura kafarsa Amiru na faka mota suka fito da sauri ganin yan sanda. Da sauri Naziri ya karasa yana tambayar su lafiya. Sai Alhaji Kabiru ya dakata yayyo baya yana cewa yauwa samari, gidanku ne ko? To shiga ka fito min da Mariya kawar Fatu da ta zo suna gidan nan, ka gaya mata wallahi idan bata fito ba, tunda waɗannan da na zo da su ba su da amfani. Mofal zan je na ɗauko, ai ta san halina. Amiru ne ya ƙaraso gurin shi ma. Ummi daman wucewarta ta yi bata ko kalle su bata yi cikin gida. A taƙaice Naziru yayi wa Amir bayanin abin da ya fahimta cike da takaici. Amirin ya ce wa Alhaji Kabiru da inspector su biyo shi dan abin na Sa'adda ya kai shi makura yau. Yanzu haka Iman na can a emergency sun baro ta, wanda da ƙyar likitan ya karɓe ta, ya ce tunda uwarta bata san ciwon kanta ba su bar ta kawai su koma gida, idan ta mutu Allah ya sa ƙarshen wahalar da za ta sha kenan. Na shi dai bai taɓa haɗuwa da uwa da ya marasa tunani irin Adda da Amira ba. Da ƙyar suka roƙe shi suka karɓe ta, yanzu dai sun baro an jona mata oxygen da sauran tarkacen wayoyi, sai dai su bi ta da addu'ar samun lafiya dan su da kansu sun cire rai da yarinyar.
Dirar mikiya suka yi wa falon Amira. Hajiya Mariya da farfadowar ta kenan ta yi arangama da Alhaji Kabiru, ai take ƙirjinta ya ba da daram saboda bugu. Ga su nan, ku duba wadda kuke nema, ku tafi, dare yayi, ya kamata a rufe gida. Amiru ya faɗa yana ƙara haɗa rai. Ba ɓata lokaci matan 'yan sandan suka yi ram da Mariya suka tisa ƙeyarta aka yi waje. Alhaji Kabiru na ta zuba tijara, sai mu ce Allah ya ba da yadda za a yi a biya Alhaji Kabiru kuɗin motarsa. Su ma ba su tsaya ba suka fita. A ƙofar Asma'u ya tsaya ya kira Rahama da har ta fara bacci ta fito suka tafi, lokacin 12 har ta gota. A gidan suka bar Naziru ya kwana saboda gudun abin da ka iya faruwa, kuma sai da ya duba ko ina kafin ya kulle gidan ya kwanta a ɗakin Aliyu. Sadiya Adda dai kamar masu kwanan kesu haka suka ga safiya ido biyu, kowa da abin da ya dame ta. Asubar faru kuwa waɗanda suka kwana suka daɗe aka bar Adda da Amira, sai Ummi da ita ma ta ce gida za ta tafi anjima, ba za ta iya wannan masifa ba. Kafin 8 na safe kuwa sai su biyu kawai ga uban barnar da aka yi a ɗakin. Sun ma rasa ta ina za su fara gyarawa. Ɗakin Bashir Amira ta nufa da niyyar ta yi wanka saboda bala'in tsamin da jikinta ya yi mata. Kafin su san abin yi sai dai ta tarar da ƙofarsa a rufe, sai a sannan ta tuna da Anta Aisha ta bawa kijiya, kuma ita bata ma sake ganin ta ba, gashi babu waya bare ta kira ta. Dole haka ta shiga ban ɗakin ta Dole haka ta shiga ɗakin da ta binciko inda ta ɓoye key ɗin toilet da ta rufe don kar a ɓata mata. Cikin sa'a kuwa sai ga na ɗakin Bashir a gurin, da alama a nan ta ɓoye nata. Da murna ta ɗauki key ɗin ta nufi ɗakin. Adda na zaune akan kujera ta rabka uban tagumi, abin duniya ya taru yayi mata yawa. Dare ɗaya har ta zabge tsabar tashin hankali, yanzu ma ta yi zurfi a tunanin yadda za su yi su gyara gurin kafin a zo tunanin neman kuɗin da za a biya bashin da suka karɓo. Bata ma ji fitowar Amira ba sai ihun salatinta da ta jiyo a ɗakin Bashir. Ba shiri ta miƙe ta bi bayanta. Na shiga uku Adda, shikenan sun kashe ni wallahi. Yaya ina ga yanka ni ne kuma kawai ba zai yi ba a gidan nan, Amira ta faɗa hannu a ka, tuni idanuwanta ya fara tsiyayar da hawaye. Lokacin da ta ci karo da murfin wardrobe ɗin Bashir da aka fashe da kan ga kan miro ɗinsa wayan babu ko ƙwalli, su ma an kwashe. Wai iya abin da idonta ya gani kenan, Allah kaɗai ya san da me da me aka ɗauka kuma. Ita kanta Adda sai da hankalinta ya ƙara tashi, dan duk a zaton su tunda ƙofar na kulle bala'in bai taɓa can ba, ba su san ta nan al'amuran suka fara sauka ba ma. Dallacin ki mana shiru, aikin gama dai ya riga ya gama, duk ma abin da za a yi daga baya ne, mai afkuwar ta afku. Ni dai yanzu ciro sarƙan nan ki gani ma adana su kafin su ma bala'in ya diran musu. Ni dai wannan ƴa da kika haifa Ni dai wannan ƴa da kika haifa kamar ƴar Allah ba ni ta jefa mu a cikin masifa. Wata sabuwa inji ƴan caca. Ai sai da Amira ta shafa wuyanta ta ji wayan sannan ta ankare babu wannan sarƙa. Dama babu batun awarwaro dan tuni ta ankare da su sun zube, amma a sannan ba ta su take yi ba. Yadda take rarraba ido ne yasa Adda a fusata ta cewa ba za ki ciro ba ne kika tsare ni da idanuwa, ko kuma daman taki ce ko kuma dama taki ce kika ƙure ni da idanuwa? Ta ƙarasa ware idanuwanta akan Amira. Shikenan ashe ba Mariya ce kaɗai take da rabon zuwa bursuna ba, har da ni. Wayyo Allah na, na shiga uku na lalace, wannan wani irin bala'i ne yake bibiyar mu sawu sawu ni fatu. Kuka raras Adda take yi, sarkar da hayota ta yi da ƙyar Hajiya inna ƙawarta ta yi mata hanya a gurin wata ƙawarta, sai ta ba da 100,000 kuɗin haya sannan ta bata takardun gidanta da shi kaɗai ne kadarar da ta yi mata saura yanzu. Akan idan wani abu ya samu sarkar ta sai dai a siyar ta cire kuɗinta ta bata canji. To akalla da sarkar da abin hannun sun kai na kusan miliyan 2, gashi babu ko ɗaya, sai warin ɗan kunne ɗaya ne a kunnen Amira. To ita kuwa yau ina ta shiga? To ita kuwa yau ta shiga ina ta ga hasken wannan asara kan asara? Wannan wani irin bala'i ne, abu babu biyan buƙata. Rasa mai ba wani haƙuri aka yi a cikin sa. Ita Amira tana kukan haɗuwarsu da Bashir, ita Adda tana ta sarƙa. Sai da suka gaji dan kansu sannan suka yi shiru, kowa ta yi wanka suka shiga gyaran guri kafin kuma su san abin yi a gaba. Tsakar gida suka watso sharar, Adda ta fito ta samu yara suka shiga sharar tsakar gida, aka tattare kujeru masu lafiya aka ware karyayyu gefe. Su ma kafin masu su su zo a yi lissafi haka suka tarkata kwanuka da kulolin abinci suka bayar, yara suka wanke komai. Bayan yaran sun gama ta biya su suka koma ciki suka yi zugum zugum. Babu wanda ya yi tunanin zuwa duba halin da Iman take ciki a cikin su, tunda dai Ummi ta gaya musu tana asibiti shikenan. Dama kowace kwanciyar da ta yi bayan an sallamo ta ba kullum take zuwa ba. Da aka fara bata abinci ne ta je zuwa ta Je ta gwada bata mama da za a bata. Daga baya ma a gida take zuba maman a kwantena da suka bata a kai shi kenan. Sai da suka ji yunwa na neman halaka su suka nemi abinci suka ci, suka ci gaba da zaman jiran tsammani kuma. A ɓangaren Bashir kuwa, tun a daren Dr. Ishaq ya kira sa yana zuba masa ruwan masifa kamar shine Amira. Bayan sun gama ya kira Naziru ya gaya masa yadda aka yi har da ƙarin magi da gishiri. Abin da ya ƙara tunzura zuciyar Bashir ɗin kenan. Ya shiga kiran wayar Amira, amma Allah ya taimake ta, wanda ya sace ya kashe ta, don kuwa da ya same ta a waya Allah kaɗai ya san abin da za su kwashe a daren. Ganin bai same ta ba sai ya maida akalar kiran kan Asma'u, tana naɗe akan gadonta bayan ta gama shirin barci, har sannan bata bar mamakin abubuwan da suka faru a yau a gidan nasu ba. Kiran ya shigo wayarta. Daga yanda ya amsa sallamar ta san ba kalau ba, sai ta yi shiru tana jin yadda yake magana, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai masifa yake mata akan me yasa tun farko bata gaya masa za su yi taron sunan nan ba. Ga lalata saki baki tana sauraron sa, ganin fa ba shiru zai yi ba yasa ta katse shi da cewa, "Dakata malam, wai ko ka san wa ka kira ne? To Asma'u ce ba Amira ba." Cike da masifa ya ce, "Oh, maganar banza zaki gaya min kenan. Ce miki ne ban san wanda na kira ba ne ba? Ai ko ma menene laifin ki ne tunda kina gaba da ita, ai ya kamata ki nuna mata abin da take yi ba daidai ba ne ba. Da ta ce za ta yi taron sai ki hana ta, tunda kin san ai bana so. Ashe ma ni ce gaba da ita. Me darin gami na da ita da za ta yi abu da hana ta, ko an saka ni a ciki ballantana kuma ni ma gani na yi ana yi. Kuma da kake maganar daidai ko rashin daidai, sai karewar ta na ga da sa hannun ƴan uwanka ta yi komai a dangin ku kaf, babu wanda bai zo gurin ba, a cikin su babu wanda ya san daidai kenan. Kuma na ga ai ita da uwarta suka shirya komai, sai kuma ka zo kana gaya min wani kabali da ba'adi. Dan Allah an baka da abin faɗa, ni bacci zan yi, ka bar ni in ji da hayaniyar da suka ja mana a gida har 12 sannan muka samu salama. Allah ya sa kar cikin dare wata kuma ta taso." Jin da yayi ta fitittike, ya san halin Ma'usara, ita ma ba baya bace ba, sai ya sassauta muryarta yana cewa, "Kina nufin dangi na ba su san daidai ba kenan? Kuma da kika ga za a yi ai sai ki kira ni ko a waya ne. Tunda safe ki gaya mini, ni na dakatar da su, amma fa kalla abin da aka yi, sai a gari nake ji, baki kira ni da kanki kin gaya mini ba. Ni dai ai ka san ban iya sa ido da munafurci ba, bare ka ce duk abin da wata take yi sai na kwasa na gaya maka. Bayan haka tsakanin ku can na sani ko da yardar ka suke abin su. Yanzu dai aikin gama ya riga da ya gama, mu dai ka kira ka turo a zo a canza mana ki ɗin gidan, kar mu je wani ya sata shi ma muna zaman zaman mu a ringa diro mana da daddare, tunda yau gungun barayi aka hada a gidan." Da gaske dai ya ga alama Asma'u neman sa take yi da magana, tun da gashi shi da ya kira yayi fada, amma ta samu sai gasa masa maganganu take yi. Dan haka ya ce mata, "Shikenan, da safe ki daure ki leka asibiti ki ga jikin Iman, ko da wasa kar ki bari ta sake taba mini yarinya. Nan fa ɗaya zuwa duba ta zan je da sassafe kuwa insha Allahu, amma batun kar uwarta ko wasu su taba ta bai taso ba. Ka nemi wani ka saka a wannan aikin, amma ba ni ba. Babu abin da ya min zafi da lamarin su ka sani." Asma'u ta yi saurin katse shi. Sai da ya jagwaba sannan ya ce mata, "Sai da safe." Suka ajiye wayar, ta gyara kwanciyar ta tana cewa, "Haka kawai can ta kare muku tunda kun fi kusa, ai ni yar kallo ce. Irin haka kuma yanzu aka fara, duk abin da ba a yi shi dan Allah ba ai ƙarshen sa kuwa da na sani ne fal. Allah sarki, sun jawo yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Sun jawo yarinyar da bata ji ba bata gani ba, a banza sun ja mata ciwo. Na je na gano ta da safe insha Allahu, ba dan halinsa ba." Tana mitar ta ja bargo ta yi kwanciyar ta, barci ya ɗauke ta. Bashir kuwa yadda ya ga rana haka ya ga dare. Inda a ce gobe Friday ce ba Alhamis ba, amma ya zai yi, dole ya jira sai gobe ya tafi Gombe, kafin nan ya san matakin da zai ɗauka akan Adda daga ita har Amira. Sa'ad da dai wannan ranar Alhamis zar cikin rashin nutsuwa suka yi shi, masu kujeru sun zo sun kwashe, aka yi lissafi kusan 20,000 wanda aka lalata. A durowar ɗakin Bashir Amira ta lalubo aka biya, DJ ma ya zo ya kwashe sifikunsa, yanzu ya rage mai sarƙa da kuma masu ƙananan bashi da ba su biyo sawu ba. Har dare suna zaune suna sakawa da kwancewa, babu wanda ya sake zuwar musu. Ko da Dada ta yi zaton za ta zo shiru har dare. Ko Dada da ta yi zaton za ta zo shiru bata zo ba har dare, ba su ganta ba. Gashi babu waya, da alama masu kaɗai suka wuni a gidan, dan tun azahar sun ji fitar Ma'u, ita ma bata leƙo ko jaje ta yi musu ba. Amira shirin Bashir ya fi ɗaga mata hankali, ko da yake ta ina zai kira ta ma, ta dai tabbatar gobe Juma'a zai zo Gombe. Addu'a ta yi akan Allah ya rufe bakinsa akan wannan abu.
To ba mu sani ba ko ta karɓu, Allah dai ya kai mu Juma'ar mu gani. Washe gari kuwa ƙarfe 4 yana Gombe, kai tsaye asibiti ya nufa. A can ya tarar da Asma'u da ta sake dawowa don halin da ta ga yarinyar jiya ya tsaya mata a rai matuƙa. Ganin da Bashir ya yi wa Baby Iman ya sanyaya masa jiki, dan ma ya cire rai da yarinyar. Wani kalan numfashin wahala take yi idan ta tashi kamar ƙirjinta zai burma. Sanyi ya mugun shiga jikinta ga rashin kaita da wuri da suka yi. A hanya Asma'u ce ta yi ta ƙarfafa masa gwiwa ganin yadda ya yi shiru, damuwa ƙarara a fuskarsa. Ta san Bashir yana son 'ya'ya, amma wannan yarinyar ma daban take a cikin zuciyarsa, ta ga alama. To amma ya zai yi, abin da Allah ya kaddara dole ya faru. Suna isa gida ta shiga part ɗinta, shi kuwa ya nufi na Amira da tun daga ƙofa yake iya jiyo hargagin muryoyin da bai tantance ko na waye ba. Kallo ɗaya yayi masa adda Amira sai mata kallo ɗaya yi musu adda Amira sai mata biyu da bai san ko su waye ba. Ya ɗauke kansa kai tsaye ya wuce ɗakin sa yana jin addin na cewa alhamdulillahi ga mai gidan nan ma ya zo, amma bai tsaya ba. To ya tsaya ya yi musu me? Tsab dai zai iya haɗa su su dukkan hudun ya naɗa musu na tsab dai zai iya haɗa su su hudun ya naɗa musu na jaki, ko da zai rage wani abu da na bakin cikin da yake ji a cikin zuciyarsa. Murmushin takaici ya sake a lokacin da idan sa ya sauka akan aika aikar da aka yi wa ɗakin. Kansa ya girgiza kawai ya juya ya fito. Daidai ɗaya daga cikin matan na cewa wallahi daga nan sai kotu zan wuce, dan ba zan tsaya ma 'yan sanda su bata mini lokaci ba. Ni zaki yaudara ki bani takardun bogi? Sai na nemi dillalai muka je suka ga gidan aka yi masa kuɗi, mu ji idan canji zan baki ko ciko zaki mun. Aka ce na ba da takardu, suna dubawa suka ce min na bogi ne, dan an riga an siyar, aka gano ni sai an yi ƙarata. To wallahi kafin ki kai ni prison ke zaki fara zuwa. Ni daman jikina sai da ya bani tun zuwan ku, amma ina ta ce mini babu matsala. Don haka ke zaki ɗauki asara, ki riƙe warin ɗan kunnen ki siyar ki a samu na ɗaukar lauya, dan ni dai kuɗi na cas na sani. Gobe ma ku sake ɗauko wa kanku abin da yafi ƙarfin ku, abin da yafi ƙarfin ku ku ce sai kun yi. Jin fitowarsa ta sa Adda tun kuɗa Amira ta yi ƙasa da murya ta ce kirawo shi ya mata magana, in ba haka ba mun shiga uku, wallahi bani da sauran wani abu kuma. Bata so ba amma ya za ta yi, sai ta tare gabansa ta fashe masa da kuka. Inda haka kawai ne kuwa ta yi wannan kukan sai ya tausaya mata, don kuka ne da ta kana jin sa ka san me yin sa yana cikin tashin hankali. Ta shiga cewa dan girman Allah ya ka sa baki matar nan ta yi haƙuri ta ƙara ba mu lokaci za a biya ta. Dawo ya kwashe ta da marin da kaf sai da suka rufe fuska dan ji suka yi kamar su aka yi wa. Bata dago daga gigitar da ta sake yi bai sauke mata wani marin a ɗaya ɓangaren kafin ya hankaɗa ta gefe, kafin ya nuna ta kuma da ya tsaye yana cewa na rantsi da Allah idan na sake shigowa na tarar da ke a gidan nan sai na illata ki. Ya fice yana huci. Tabbas kuma idan ya sake tarar da ita zai mata dukan mutuwa yau a gidan nan ne ya sani. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.